Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Mun gode.
Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannu da jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon shirin. Yanzu yanzu jarumar Hadiza Gabon ta wallafa bidiyon Malam Isa Ali Pantami a shafinta na Instagram wanda ya burge ta, gaskiya ta bayyana. Kamar yadda kuka sani, a kwanakin baya ake ta yaɗa labarai marasa tushe game da soyayyar Malam Isa Ali Pantami da jaruma Hadiza Gabon, wanda har wasu suke ganin cewa aure za su yi. Fitacciyar jarumar fim ɗin Hausa ta Kani, jaruma Hadiza Gabon, ta wallafa bidiyon Malam Isa Ali Pantami a shafinta na Instagram wanda ya burge ta. A cikin bidiyon mun ga Malam Isa Ali Pantami yana wa'azi akan rayuwa, yadda yake bayyana cewa babu wani wanda ya isa kashe mutum face da yardar Allah, sannan kuma kada komai ya tsorata ka domin rayuwarka tana hannun Ubangijinka. To sai dai wannan abin da jarumar ta yi ya sa wasu daga cikin mabiyanta suna zaton ko akwai wani abu, duba da yadda ake ta yaɗa cece kuce akan labarin soyayyar su. Yadda har wasu daga cikin mabiyan jarumar suke kallon cewa ko wannan jita-jita da ake ta yaɗawa ta je kunnen jarumar har ta ɗauki bidiyon malamin ta wallafa a shafinta na IG, wato Instagram. Wannan ya saka da yawa daga cikin mabiyan jarumar suke zaton kamar akwai kamshin gaskiya game da abin da ake zato. To amma sai dai da muka yi wani dogon bincike mun gano cewa wa'azin malamin ne ya burge ta, yadda yake bayani akan mutuwa kuma da rabo, domin a yanzu kuwa muna wani hali na tsoron mutuwa, duba da yadda sha'anin ƙasa ya kasance na rashin tsaro. Haka ne yasa mutane da dama suke tsoron mutuwa, yadda har wasu ma suke katsewa hanyoyin sadarwa saboda gudun masu garkuwa da mutane. Wasu ma wannan tsoron yana taɓa kasuwancinsu, ma'ana hanyar cin abincinsu. A wani labarin kuma na daban, sai bayan na aure ta na gano ashe nono ɗaya gare ta, iyayen matata sun yaudare ni, cewar mutumin da ya aure mace mai nono ɗaya. A yau ne muka samu wani faifan bidiyo daga tashar Tsakar Gida da ke kan manhajar YouTube, inda a cikin bidiyon muka samu wani labari game da wasu ma'aurata, inda mutumin yake bayyana rashin jin daɗin sa game da auren da yi. Mutumin ya yi korafi akan cewa iyayen matar da ya aura sun yaudare shi saboda sun ɓoye masa wani al'amari da ke tattare da 'yar tasu, har sai da bayan ya aure ta kuma ya gano wani abu da bai yi tsammani 'yar tasa tana da shi ba. Tun kafin a yi auren, iyayen yarinyar ba su sanar da mutumin cewa 'yarsu nono ɗaya gare ta ba, inda suka rufe maganar har sai da bayan ya aure ta tukunna gaskiya ta bayyana. Inda mutumin ya gano matar tasa nono ɗaya gare ta, wanda tun farkon haɗuwarsa da matar bai taɓa tunanin haka take ba. Sai bayan sun yi aure tukunna ya fahimci haka, amma ya bayyana cewa iyayen matar tasa su ne suka yaudare shi da ba su sanar da shi ba. Domin ku ji cikakken labari akan wannan hatsaniyar da ke faruwa, sai ku kalli wannan bidiyon.
Dakta, kai tsaye za mu shiga neman shawara ta wani matashi da yake cewa, "Assalamu alaikum, ina yau malam fatan alheri. Malam, ya kamata a yi jan kunne musamman ga iyaye mata da suke shirin aurar da 'ya'yansu." Da suke shirin aurar da 'ya'yansu. Yake cewa, "Malam, yarinya ce na gani na ce ina so. Na tura iyaye na, aka bi dukkan hanyoyin da ake bi na neman aure. Amma malam, a cikin auren sai aka ɓoye min cewa wannan yarinya tana da wata ɓoyayyar matsala ta rashin wani ɓangare daga jikinta." To ina ganin sai na sa waya ta shiru ko kuma na sa ta rawar ɗari, saboda daga zaman mu saƙonni sun fara shigowa. To ina ganin yanzu ta shiga rawar ɗari. Sai yake cewa, malam, tana da matsala na rashin wani ɓangare na jikinta wanda ni an ɓoye mun wannan matsala. Ya yi rubutu mai tsayi. A cikin rubutun nashi har yanzu ya ci gaba da cewa ya faɗi matsala, yake cewa nononta, ma'ana mama, guda ɗaya ne da ita a ƙirjinta, ɗayan ƙarami ne kamar na ɗa namiji. Da iyayena, yana magana akan cewa da shi iyayen da ya santa ya ɗauka tana da guda biyu ne, amma wallahi malam, duk wata mu'amala ta auratayya baya jin daɗin yi da ita. Sannan kuma tun daga nan ya ji ta fita a ransa gaba ɗaya. Sai dai ba zai iya nuna mata cewa baya ƙaunarta ba. Sannan kuma ci gaba da cewa a harkar neman aure babu abin da abu ɗaya na kyautatawa ko sauƙi da aka yi mishi. Yana nufin ɓangaren iyayenta ba a mai wani ragi ko rahusa ba. Sannan ya ce abu na gaba shine ba zai iya sanar da iyayensa ba, saboda idan ya faɗa musu Za su ga kamar irin ya tona mata asiri, kuma in ya ce zai rabu da ita, za a zarge shi cewa sai bayan ya aure ta, sai bayan ya maida ta bazawara ya sake ta. Amma a hakikanin gaskiya, shi dai yana ganin iyayenta sun yaudare shi.
To, bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah, ala alihi wa sahbihi wa man wala. Farko ya kamata mu iya fahimtar abubuwa wanda suke a cikin alakar auratayya. Shi kamar abin da ya maganar mama ko nono ko abin nan mace, ya ɗaya daga cikin farkon abin da yake jan hankalin namiji zuwa ga mace, yana daga cikin abubuwa muhimmai. Shi yasa har ma wato akwai rubuce-rubuce da yawa wanda suke masana halayyar ɗan adam sun yi akan waɗannan misali abubuwan. Akwai ɗaya daga cikin littafin The Chemistry Between Us, akwai ina kiran san akwai fassararsa a Larabci, Alkimiya Bainana. Wato wannan chemistry kamar shine mayan ƙarfe da yake jan namiji zuwa ga mace, me yasa da ya sha'awarta, me yasa da to ɗaya daga cikin abubuwan da suke cewa yawanci namiji yana yin magana ne da wannan ɓangaren, ba wai da hankalinta ba. Saboda haka ya zamanto namiji yana tunanin cewa ya samu irin wannan, to wannan wani abu ne da ya zamanto ɗabi'a. Shi wannan littafin The Chemistry Between Us, idan mutum ya karanta, dama sun yi magana ne akan love, sex and attraction guda uku, wanda littafin ya sananne, ina jin ba wai ɓoye ba ne, waɗansu professor ne manya suka rubuta akai, kuma akan ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa. Saboda shi wannan ɓangaren da shi wannan bawan Allah ya magana a kai, wato yana aika da namiji ya gani a ɗabi'ar namiji, wannan shine yake aika sako zuwa ƙwaƙwalwar mutum. Wannan kwakwalwar shine zai motsa wani wato chemistry, wato chemical ne a jikin mutum wanda za su motsa sai su gaya ƙwaƙwalwa, ƙwaƙwalwa sai ta yi sha'awa. Wannan sha'awar sai ya sa namiji ya ji cewa yana sha'awar mace, wanda ake kiransa oxytocin, wanda su tura misali abin nan ko in ce masu binciken ɗan adam sun faɗi wannan. Kasancewar ya ji cewa ta fita daga ransa, wato abu ne da yake misali sananne. To amma shin wannan rashinsa yana janyo raguwar samun jin daɗin alaƙa tsakanin mace da namiji? Kuma wannan gaba ɗaya masu bincike sun yi ittifaki akan cewa baya yi. To amma kasancewar ya sa wa kwakwalwarsa cewa sai da wannan sannan zai gani, sannan zai yi, to wannan sai ja masa kan cewa tun farko wato ya riga ya yi, ya sanya wa zuciyarsa cewa ba zai yi ba. To saboda haka sai ji babu sha'awar waɗannan abubuwa. Saboda haka shi wannan abu na farko kenan. Mun ka ɗauko ɓangaren addini, kaga ɓangaren addini shi yasa malaman fikihu gaba ɗaya ba su sa wannan a cikin matsalolin da ake iya raba aure a ciki.
Ƙwarai da gaskiya.
Kaga misali kamar hauka ko albaras misali, ko waɗansu abubuwa da misali wanda namiji ko mace ko inne ko mace ce ya zamanto a matsayin wato gabanta akwai waɗansu abubuwa, ko afalo ko kashi ko wani abin nan ko ƙaho ko wani abin nan, ba a sa shi ba a cikin waɗannan abubuwan. Dalili, saboda baya cikin abubuwan da yake rage jin daɗin kusantar mace da namiji. To amma yana daga cikin abubuwan da kuma suke motsa sha'awar namiji. Na ba an fahimci wannan. Dan wai ya zamanto zai fahimci al'amura, ya fahimce su yadda ya kamata.
Ya kamata, na'am.
Kuma misali da yake faɗar haka, ai misali zai iya auren.
Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Mun gode.